Bismillahirrahmanirrahim. Uwar gafalallu, babi na 14. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da share zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda dukanki na yi ko zaginki ne kike min kuka sai kin fasa min dodon kunne. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Kai ta girgiza mai, kallon kayan jikin ta yi, kayan Nusaiba ne da yake tun da ta mutu ko nan da can bai yadda an kai kayanta ba. Tun Hajiya na ganin iskanci ne har ta haƙura ta zuba mai ido, da yake tana da tsayi, ita kuma fi da jiki ne da ita. Ba wai ƙiba. Sannan kuma ba ta da wani tsayi, amma kuma kayan sai suka yi mata daidai. Tudun bayanta da na ƙirjinta sun janye tsayin rigar. A fusace ɗago ya kalle ta, duk ita ce silar jefa shi halin da yake ciki, ya ce, "Maganar ce ba halin ke kenan." Cikin rawar murya ta ce, "Hajiya ce ta ce tana son ganin ka." "Ok, ke kuma me yasa ba za ki min knocking kika tsaya kina leƙe na, ko wani abu ke so ki gani?" Girgiza mai kai ta yi. Tashi ya matsa kusa da ita har suna iya jiyo hucin junansu. Kau da kanta ta yi, jikinta na wata iriyar rawa. Tsare ta yi da idanuwansa, ya ɗago haɓar ta yi ce, "Magana nake, kin min shiru." Bude ɗan ƙaramin bakinta ta yi ta ce, "Kai haƙuri, wallahi ba leƙenka nake ba. Na buga ne na ji baka buɗe ba, shine na leƙa. Ko ba nan bane na koma wata ƙofar." Ɗan murmushi ya ce, "Good, kin iya ɓoye abin da ke cikin ranki. Sai dai idanuwanki sun fallasa abin da ke cikin ranki. Wallahi Allah wannan shine gaskiya." Mufida ta faɗa tana ƙara matse jikinta, domin ƙirjinta da nashi gogar juna suke. Kallon ƙirjinta ya gabaki ɗaya, rasa me saka ya rasa nutsuwarta. Anya ko wannan yarinyar ba wani shiri ta yi a kansa ba? Me yake faruwa da shi? Me yake jiran aikatawa? Kai hannunsa ya ɗaga hijabin ta ya ce, "Wato ba kya ji ko? Sai da kika saka min kayan matata. Yanzu nan sai kin cire shi." Da sauri ta ɗago ta da riƙe hijabin ta, jikinta na wani irin tsuma, ta ce, "Don Allah kai haƙuri, idan na koma zan cire maka." "Kar ma ki cire," ya faɗa yana cire mata hijabin jikinta. Ihu ta saka tana riƙewa, sai da ya ga ya cire hijabin sannan ya barta. Takurewa ta yi ta haɗa kanta da gwiwa tana kuka. Murmushi ya yi ya ƙarasa inda take zaune. Ɗago kanta ya yi. Yawa ta ga zaki haka ta firgita ta matsa baya. Miƙo mata hijabin ta yi da sauri za ta amsa, ya janyo ta. Wani irin ihu ta saka ta da ture shi, amma ina, kamar ma ba ture shi take ba. Haɗe bakin sa ya wuri ɗaya, ƙoƙarin cirewa take. Sai dai kash, ta makaro, domin ba ƙaramin riƙo ya mata ba. Tamkar zai ɓalla ta gida biyu, ta saddaƙa yau karaya biyar ta yi. Saboda riƙon da ya mata, ga wani irin zugi da bakin ta ke mata. Ala dole ta shiga shanye yawun bakinsa, domin ganin ta yi idan bata shanye ba to numfashinta yana barazanar ɗaukewa. Abin da ya ƙara bata tsoro shine ganin yana ƙoƙarin zura hannunsa a rigarta. Kuka ta ƙara saka domin ba ta da ƙarfin gujewa wannan ƙaddarar. Tana ji tana gani ya dinga bidirinsa a jikinta. Ba a magana ya samu abin da yake so. A hankali ya shiga sassauta riƙon da ya mata. Ganin haka ta kafa na ce ban baki ba. Ganin haka kafa mi na ci ban baki ba. Ta zura a guje cikin ɗaga murya ya ce, "Ina za ki haka? Dawo ki saka hijabinki." Sai a lokacin ta kalli jikinta. Hawaye ne ya zubo daga kurmin idonta. Ganin yadda ya ga gaban rigar ta ƙirjinta duk a waje. Ya fita da su daga cikin bra. Mai da ta yi ta ɗauki hijabinta ta zira. Dafe kansa da ke sara masa ya ce, "Ga toilet nan, ki je ki wanke fuskar ki." Bata yi magana ba ta tafi za ta wanke fuskarta. Kakarin amai ta shiga yi a gurin, ta durƙusa ta shiga kele amai. Kallon mamaki yake mata tare da ƙanƙance idanuwansa. Har ta gama bai ce mata ƙala ba. Rasa wani tunani zai yi har ta gama cike ciki ya ce, "Sai ki gyara min guri." Tashi ta yi ta wanko fuskarta da bakinta, har lips ɗinta ya ɗan ɗaga. Abinka da farar fata da kuma bata saba ba, yau ne karanta na farko da aka ta afko a gare ta. To wai daman azaba ake sha, amma shine sa Anty Sumi suka gwammace su yi wannan rayuwar mara amfani. Ga ɗimbin zunubi, ko su ba irin wannan ake musu ba, ko su ba sa jin zafin. Kasa da ido ta yi da shi, sai ma sun kuyar da kai da ta yi ta ce, "Ina abin kwashe shara? Sai ka fita waje na samu." Banza ya mata tare da jifanta da wani kallo ya ce, Je ki ce mata ina zuwa, sauran kuma ki ce mata wani abu zan ɓaɓɓalla ki. Kai kawai ta jinjina ta fara tafiya har ƙafar tana harɗewa. Tana fita ai da gudu ta fita, da yake ya tashi yana hangenta. Dariya abin ya bashi. Komawa ya zauna yana shafa sajensa. Ajiyar zuciya ya sauke, ya rasa me ke damunsa. Har ya aikata ƙaramar yarinya haka, me ma zai samu banda fata da ƙashi? Wani guntun tsaki ya saki. Ɓangaren Mufida kuwa sai da ta ga ta bar faɗinsa ga baki ɗaya. Sannan hankalinta ya kwanta, ta sauke ajiyar zuciya mai nauyi. Zama ta yi ta saki gauran numfashi jin kamar taku, sai ta zuba a guje, zuciyarta ta ce a tsorace. Shi saka ba ta da wani kwanciyar hankali. Tana shiga Hajiya na inda take. Kwata-kwata ta manta da Hajiya a falon. Sai numfashi take saukewa da sauri Hajiya ta ce, "'Yata, lafiya naka kina sauke ajiyar zuciya? Me ya faru idanuwanki suka yi ja, dukanki yayi? Waye biyo ki kike gudu?" Cikin tashin hankali ta ɗago lokaci ɗaya ta tuna maganar da Ash ya faɗa mata. Allah sarki Hajiya baiwar Allah, ga yadda ta damu. Nutsuwa ta aro ta saka zuciya da ta ce, "Ba komai wallahi. Kawai dai gudu na yi, ina so na yi training." Kamo hannunta ta yi ta zaunar da ita, lokaci ɗaya kamshin turaren Ash ya yi mata sallama. Kallon tsaf take wa Mufida, abin da ya ƙara gaskata zarginta. Lips ɗinta da ta kumbura, ga kuka, hijabinta duk ya ce ya matsa. Alhalin ba a haka ta fita ba. Ajiyar zuciya Hajiya ta sauke, za ta ci ubansa kuwa. Ɗazu ya gama cewa shi bai sanya zai yi da ita ba. Yanzu ubansa ya da ita, ta ce, "Mufida, je ki canja kaya, me ce miki?" Ajiyar zuciya ta sauke, ƙwalla ce ta tara a idanunta. Domin ƙarfin hali take, ƙirjinta ba za ta iya misalta zafin da yake mata ba. Haka ma ƙarshenta da leɓenta. Kai kurum ta ɗaga mata ta tashi, girgiza kai Hajiya ta yi. Daman ta san za a rina an saci zanin mahaukaciya. Ash wasa ne, dalilin da yasa ba ta barinsa da Nusaiba kenan. Har kuma suka yi aure, kullum kafa kafa take da ita. Ba wai tana zargin sa ba, a'a, zuciya ba ta da ƙashi. Abin da ba kai zato ba sai ya faru. Duk da yanzu kullum cikin azumi yake. Amma wallahi kafin ta bashi Mufida sai ya ƙwalu. Wani irin rainin hankali ne bai mata ba. Tana zaune tana wannan tunani sai gashi kuwa sallama ya ta masa. Ba tare da ta ɗago ta kalle sa ba, zama ya ce, "Hajiya, gani." Kallonsa ta yi ta kau da kanta ta ce, "Sai yanzu ka damar zuwa? Tun yaushe na aika a kira min kai, amma sai yanzu za ka zo." Sosa ƙeyarsa ya ce, "Na tsaya haɗa takardu ne. Shugaban jam'iyya ya kira ni yana son ganin sa da gaggawa. Ba haka kurum na ƙi zuwar miki da wuri ba, ki haƙuri Hajiya ta." Dariya ya abin ya bata ta ce, "Haɗa takardu kuma me kai wa yarinyar nan ta shigo a firgice? Kwata-kwata na kasa gane kanta, sai kuka take." Ash, ka ji tsoron Allah. Kar ka cutar da 'yan mutane in ka san ba son ta kake ba. Lokacin da ƙasa ta rufe min ido ka tozarta ta. In ka san ba son ta kake ba, ka sake ta ka bar min 'yata. Yanzu ma ana koma makaranta tunda yanzu an yi hutun sabuwar shekara. Ana dawowa zan kai ta makaranta. Shiru yayi yana shafa ƙeyarsa alamun mara gaskiya ya ce, "Hajiya, don Allah ki daina wannan maganar, me ta ce na yi? Bara ma na je na ganta, ni fa bana son sharri." Kallon sa Hajiya ta yi har ya haye upstairs. Buɗe ɗakin Mufida daidai da fitowar Ni'ima ɗaki. Hajiya ce ta aike ta, kusan zubar da kayan hannunta ta yi. Ganin ya shiga, da ƙyar ta iya haɗiye kukan da yake neman kubce mata. Ta sauka, yana shiga daidai da fitowar Mufida daga toilet. Sanye da tawul, gashin kanta ya sauko kafaɗarta. "Ai ƙafa me na ci ban baki ba?" Zuba ta yi a guje. Taku ɗaya yayi danƙo ta ya ce, "Me kika ce wa Hajiya?" Dafe ƙirjinta ta yi da ɗaya hannun nata, idanuwanta fal da ƙwalla. Cikin tsawa ya ce, "Tambayar ki na yi, ba cewa ne ki tsaya kina kuka ba. Na ce ki yi min kuka, na ce ki yi min, za ki ƙara kanki laifi?" Muryar tana rawa ta ce, "Wallahi ban ce mata komai ba." Wani kallo ya mata ya ce, "Wankan me kika yi?" Dabarcewa ta domin ta gane me yake nufi ta ce, "Hajiya ce ta ce min na yi wanka na canja kaya." Haɗe rai ya ce, "Wani abu ya fito daga jikinki ne nake nufi?" Kallon jikinta ta yi ta ce, "Ba komai." Domin kuwa wani daɗi ta ji banda azaba. Domin kuwa wani daɗi ta ji banda azaba. Amma abin mamaki, tararwa ta yi pant ɗinta ya jiƙe sharkaf, har tsoro ta ji ko ta kamu da cutar yoyon fitsari. Tunda dama an ce idan an yi wa yara aure cutar ce take kamuwa da su. Ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba. Sai zare idanuwa take yawa wanda ta yi wa sarki ƙarya. Sakinta ya ce, "Good girl.
Ki ci gaba da ƙarya, idan na kama ki wallahi ba za ki ji daɗi ba. Raguwa kawai. Da sauri ta kalle Sariya ta rufe ƙofar ta yi tana cewa, hauka ne a kaina zan bari na ƙara shiga hannun katab. Ai an yi kuma da yardar Allah wannan ne na ƙarshe. Canza kaya take ta ji ana buga mata ƙofa. Da sauri ta saka hijabi ta buɗe. Wani kallon ƙurilla Ni'ima ke mata, zama ta yi cikin dabara tana shanshana hijabin Mufida. Ai wannan shanshanar ta yi ta jefa ta cikin kogin nadama. Wato ‘'yar iskar yarinyar nan har ya tara da ita. Ga ƙamshin turarensa shine ta yi wanka. Ƙarasa saka kayanta ta yi ta fita, ta bar mata a ɗakin. Saukowa ƙasa ta yi, ashe yana nan, ta yi da na sanin saukowa. Hajiya ta ce, zo ki zauna a nan. Bata yi musu ba ta zauna kusa da ita, amma ita kaɗai ta san halin da take ciki. Jikinta ya yi zafi raɗau, shi kuma Ash yana zaune a kujerar da ke facing ɗinsu. Danna waya yake, sai ya nuna kamar bai san da zuwanta ba. Lura da kamar Mufida ba ta da lafiya, Hajiya ta yi ta ɓata fuska da sauri ta ce, subhanallah, zazzaɓi amma shine kika shiru, ni fa bana son wannan zurfin cikin naki wallahi. Da sauri ta ɗauki waya tana laluben lambar doctor. Kallon Ash ta yi tamkar gunki ne a gurin. Ranta ne ya ƙara ɓaci bayan ta tabbatar shi ya saka Mufida cikin halin nan, ta ce, Ash, me kai wa yarinyar nan? Ko dai ka yi mu'amala da ita ban sani ba? Ka faɗa min gaskiya, wannan ciwon nata farar ɗaya? Da sauri ya ɗago ya ce, Hajiya, tambaye ta ki ji. Me na yi mata? Kawai dai ni sahun ɓarawo na taka. Ajiyar zuciya ta sauke ta tashi ta ce, taso. Ba mu son Mufida ta tashi, da kallo ya bi ta har suka shiga bedroom ɗin Hajiya. Dariya abin ya so bashi, to idan ma shi ya me damuwar Hajiya? Ba dai an ɗaura ba kuma sadaki ya biya. Ta ɗauka kawai sadakin ya biya ya fanshi. Me ya yi mata? Tashi ya bar gurin. Wallahi bai ƙara tabbatarwa ita raguwa ba ce sai yanzu. Don wannan abin da ya mata shi ya saka ta zazzaɓi. Lallai da aiki a gabanta. Banda ɗazu uban ma da ta yi, banda ɗazu uban aman da ta yi pad ɗinsa. Fafajiya, ‘yata, me ya yi miki? Dukanki yake? Faɗan gaskiya. Idan cutar da ke yayi tun yanzu na taka mai burki tun yanzu. Kin ga kika koma ƙarƙashin ikonsa ba komai zan sani ba. Bana son wannan rashin jituwar ya fara shiga tsakaninku. Na fi so da kansa ya gane amfaninki a gare shi. Ya kawo kansa ta yadda zan gane kenan ya fara son ki. Kuma zai dinga ganin darajarki. Ƙasa ta yi da kanta tana wasa da 'yan yatsun da ta ce, wallahi Hajiya ba abin da ya min. Kawai dai sai kuma ta kasa faɗa. Kalmar ta yi mata nauyi ta faɗa. Ta zamo mai rufa mijinta asiri. Tashi Hajiya ta yi ta ɗauko Panadol ta miƙa mata ta ce, sha ki kwanta ki huta, insha Allahu zai sauka, Allah ya ƙara sauƙi. Amsa ta tana cewa, amin ya Allah, na gode. Fita Hajiya ta yi ta koma falo ta zauna. Anti Jidda ce ta shigo tana cewa, Hajiya, da gaske wai an ɗaura auren Ash? Yanzun nan na kirawo Alhaji domin na gaishe shi. Shine kuma kika zaburo ƙafafuwa kika bar gidanki kika taho, Allah ya shirye ki to. Zama Anti Jidda ta yi ta ce, kai Hajiya, ni fa murna na zo na yi miki. Zama ta yi ganin Hajiya ta yi shiru ta ce, ina amaryar tamu take? Tana ɗaki na ba ta da lafiya. Da sauri Anti Jidda ta ce, to fa daga zuwanta sai cuta. Wani kallo Hajiya ta yi mata ta ja bakinta ta tsuke. Nima ce ta sauko ta ce, sannu da zuwa anti. Yawwa Ni'ima, ya mamanki? Wallahi tana lafiya. Tashi Hajiya ta yi ta koma faɗin Alhaji. Da sauri Anti Jidda ta ce, ki na samu wata shawara, ba boka ba malam za ta bar gidan nan. Don girman Allah. Wallahi Allah kawo kunnen ki, wata magana ta raɗa mata. Da sauri ta zaro idanuwanta ta ce, gaskiya ba zan iya ba. Kar fa aje ta mutu. Ke da Allah can wani mutuwa. Daidai ki ga abin da zai faru, sannan ni kuma zan gabatar mai da ke a matsayin matar da zai aura. Zai yadda zai kuma zai yadda. Murmushin jin daɗi Ni'ima ta yi ta karɓi abin da ta ƙunso mata ta maƙale a gashin kanta. Ci gaba suka yi da hira har lokacin lunch yayi. Kowa ya fita har Alhaji da ke gidan banda Mufida. Da aka ba Baba Gaje ta kai mata abincin ta ɗakin ta da yake ta tashi daga bacci ta yi sallah ta koma ɗakin ta. Da sauri Ni'ima ta tashi ta ce, na ƙoshi. Alhaji ne ya kalle ta ya ce, ai ba wani mai yawa kika ci ba. Eh wallahi hakan na ƙoshi, bana jin daɗi ne. Mai da kansa ƙasa ya ce, Allah ya sauwaƙe. Amin ya Allah, ta faɗa tana hayewa sama. Tana shiga ba kowa a bedroom ɗin sai Inti da take zaune tana cin abinci ta ce, ina yarinyar nan take? Ummi na? Ke ba mamanki bace, ni ce mamanki, tana ina?
A'a, ba ke bace, tana toilet. Ok, zo ki ga wani sabon cartoon da ya fito. Matsowa Inti ta yi ta miƙa mata waya, suna dariya tana cin abinci. Ta fitowa Mufida ta yi tana goge fuskarta da tawul. Hararta Ni'ima ta yi ta miƙe za ta fita. Bangaje Mufida ta yi ta fita. Fitar ta ke da wuya Inti ta fara ƙanƙamewa tana fitar da wata farar kumfa daga bakinta. Ihu ta saka kamar an hankaɗo ta. Ni'ima ta ce, "Kina da hankali kuwa, lafiya?" Ganin halin da Inti take ciki, a guje ta ruga ta fita. Ash na zaune da Anta da Hajiya ta ce, "Intisar ba lafiya, sai fitar da wani abu take a bakinta." Ai kafin ta ƙarasa tuni ya fita a guje. Ya hau saman yana shiga har ta sanƙame. Bai kula kowa ba ya sungume ta. Hajiya da Jidda suka fita. Zai shiga mota ya ma manta da sa'an ta Jidda. Ta yi saurin shiga, haka Hajiya ma da Ni'ima. Daidai ƙarasowar Mufida gurin. Fita a waje tayar mota tana fitar da wani irin kuka. Ta faɗi fuskar Mufida, kowa ma ta yi falon ƙasa. Ƙura ta baɗe fuskar Mufida, komawa ta yi falon ƙasa zaune ta yi. Ta rasa me yake mata daɗi. Allah ya bawa Inti lafiya ƙalau ta batta, amma lokaci ƙalilan jiyar da ta koma, ɗan adam ba a bakin komai yake ba. Asibiti kuwa suna shiga aka amshe su cikin gaggawa. Saboda numfashinta na fusga suka shiga da ita emergency room. Jingina ya da bango ya rasa me yake damunsa. Yana tsoron kar wannan karan ya rasa Inti. Ita ma likita ne ya fito da sauri ya ƙara sagunsa ya ce, "Doctor, ta samu lafiya?" Likitan ya ce, "Sir, mun yi nasarar ceto ranta. An ba ta guba ne mai matuƙar hatsari ta ci, da ba ku yi saurin kawo ta ba gaskiya da tuni ta mutu." Da sauri ya ɗago ya kalle su, sannan ya kalli Hajiya ya ce, "Guba kuma? Yau waye abinci kuma waye ba ta abinci?" Caram Ni'ima da ke kuka ta ce, "Na shiga ɗakin su ɗazu na ga anti na ba ta abinci a baki. Juyawar da na yi na ji ta fasa ƙara. Wallahi ni dama kallon munafuka nake mata. Allah ba zan yadda ba, ita kaɗai nake kalla nake ganin ‘yar uwata. Sai na ɗebo mata ‘yan sanda sun kama ta." To masu.